Alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Alhamdulillah, lokaci ya kai da za mu zo mu cika alkawali mu have wannan very engaging intellectual discussion between Qibla FM da kuma bawan Allah mai suna a Sheikh Sharif wato Adam. A Sheikh Sharif Adam sharifi ne, ba sunan kawai ba ne, sharifi ne. Jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce wai shi yana so ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda ya mishi karya, ya ma ma'aiki karya, wai ya defend ma'aiki. Ya ce in ka zo da wani littafi, kowane irin littafi ne na tarihi wanda ya zo ya kaskantar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wai ya defending shi, ya nuna cewa kan manzan Allah mutumin kirki ne, ya fi ƙarfin wasa. Yasa wai wasu maganganun da yake yana ji da bai dace ba, in ya buge maganan sai ka ga wasu sun mishi wani maganan batanci, sun ce wai bai da right yi wannan magana. Cikin wannan ƙoƙarin shi ya dismiss irin wannan maganganun, har aka zo aka banning shi wazi, aka hana shi wazi. Ya ce wai wannan hanin bai yi, wai bai yi ya accept wani abu haka nan, domin yana da right ya defend ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In ji shi ya ce ranar tashi alkiyama in ya gan kakan shi ma'aiki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da wani idanu zai kalle shi? In dai ana maganganun shi da bai dace ba, bai samu wannan ƙarfi ya dismiss wannan magana ba, wanda wani ido zai kalli ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ya ce dalilin wannan musulunci, kafin ka yi shi yadda ya kamata, sai ka bari manzon Allah to the highest level of respect. Ka kai kuskura ka wani maganan da yake zai zudda mutunci shi koko zai sa wani kura da wasu shakku cikin character shi. A Sheikh wato Sharif Adam yana tare da mu kuma, a Sheikh Sharif Adam El Yakub Mina shi ke tare da mu on Qibla FM. Muna mishi sallama na musulunci, ina ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Uwana.
Na masha Allah, Sheikh, muna jinka. Mu maka sallama, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na masha Allah, kai kana kan screen, duk duniya ana ganin ka. Ka afiya yadda ya kamata. Masha Allah. Sheikh, muna maka godiya da ka kasance tare da mu on Qibla FM a wannan lokaci. Wato jiya ka muna wani guntun bayani. Bayanin nan muka aje shi, yau muka yi alkawali kaman za ka zo on Qibla FM, ka zo ka shiga da mu zurfin wannan bayani. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shugaban musulmai kenan, shine captain. In aka ce maka shugaban nan kuma, kowane ba annabi in ka aje shi yana bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yanda shani yake kenan. Kowane halitta yana bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To she zamana cewa kamar muna da wasu littattafai na hadisai na tarihi wanda sun rawaito maganganu da dama game da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To in aka ga wasu maganganu ko maluma suka yi wani karatu, she wasu ransu ya bata, su ce kamar wasu hadisan suna cima manzon Allah mutunci ne, domin bai kamata ce irin wannan maganganu yana cikin littattafan hadisan nan ba, amma wai suna cikin wannan hadisin. To kai kana cikin maluman da yake kuna research wannan hadisin nan, kuna separating shi from wannan character manzon Allah nan, domin kamar da ka faɗa ka ce kai ka ne manzon Allah, imaging shi na ka defend imaging nan, duk abin da zai zo ya kawo wani kure-kure kan baka yadda. To cikin wannan aiki na wasu suka ce wai kana masawa wani hadisin da yake akwai shi cikin littafin, kana ƙoƙari ka ci hadisin nan ba shi nan, domin ka samu wani maganan da zaka yi against wannan hadisan da suka ce wai authentic ne. Suka ce wai ka back off, kai kuma ka ce baka back off, domin ma'aiki kana son shi, ka defend shi. An suspending ka, ka ce baka bariwa domin kana da right. Magana ya zama babban case daga Nigeria. Ina son ka ba mu update, me ya zo aka suspending ka, me ka fada ko me wani ya fada ka try ka defend ya cause maka wannan suspension nan? Sannan kan wannan zancen hadisan nan, Menene the necessity ko the importance, abin da ya sa ya kamata a yi researching su, a separate wanda yake da authentic da wanda yake kuma akwai kura a kansu? Akan haka nan ina son ka doki the next 20-25 minutes kai muna wannan maganan ga. Bayan haka nan na biyo da sauran tambaya kuma wanda suke sauraron mu kuma sun kira su miko da tambayoyi. Bismillah Sheikh, wato Sharif Adam Al-Yakub Mina on Kibla FM. Go ahead.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح بالحق ولا هاشم المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Game da wannan tambaya, menene ka yi, me ka faɗa aka dakatar da kai daga wa'azi, aka yi suspending ka?
Na'am. Muna ce wato line Sheikh yana samu wani a brief wato delay skin, za mu sake shigowa da shi domin abin ya shigo da kyau. Shi ta wanda kuke sauraron mun Kibla FM, a bear with us, mu yi ƙoƙari yanzu da mu stabilize wannan abin da kuna ji, muna ƙoƙari mu shigo da shi abin ya stabilize ya so ya ci gaba. Sheikh, bismillah, mun samu wani break na ma yanzu ga you back in. Ai muna bayani, go ahead.
Shikenan. Dama laifina bai wuce ina kare manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama wa alihi, da kuma duk wani hadisi wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah in rusa shi da ayan Ƙur'ani. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa alihi babu yanda za a yi Ƙur'ani ya yi gabas annabi ya yi yamma. Muna tare?
Mutan duniya na sauraron ka, bismillah.
To duk abin da ya saba ma Ƙur'ani ba daga annabi ba ne, saboda Allah ya kuno li, ka gaya ma mutanenka, ka gaya ma duniya, qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilai. Ka ce bai yiwuwa in canza wani abu na Ƙur'ani ko hukuncin addini daga gare ni, daga ra'ayina. Babu abin da nake bi sai abin da ake yi wahayinsa zuwa gare ni. To ashe bai yiwuwa Ƙur'an hadisi yayi daban. Duk hadisi ya saba ma Ƙur'ani jefar da shi ake yi. Don manzo Allah ya faɗa ya ce za a yi mini ƙarya da yawa a bayana. Don haka in kun ji an ce na ce ko na faɗa, ku auna da Ƙur'ani, in ya yi daidai ku ɗauka, in bai daidai ba ku jefar da shi. Kamar yadda Maulanmu Shehu Tijani ya gaya mana shi ma, idza amartukum bi amrin zinu shar'i wa in wafaqa fa'amalu bihi wa in khalafa fatrukuhu. In an ce na ce ko na yi ko na ce a yi, ku auna da mizanin shari'a, Ƙur'ani da sunna. Dole Ƙur'ani, magana ta ta dace da Ƙur'ani, ta dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In yayi daidai ku ɗauka, in bai daidai ba ku yar, in ji Maulanmu Shehu Tijjani. To wannan kuma Maulanmu Shehu Ibrahim ya gaya mana a cikin diwani, ya ce littafin Allah yana dawwama har abada. Don haka lokacin da rigingimu za su zo, littafin Allah mu riƙe shi. To kenan duka hadisin ya saba ma Ƙur'anin manzon Allah ba ne. To sai wannan ya sa na yi baƙin jini a gurin wasu malamai ko kuma masu kiran kansu malamai, don duk mutumin da zai amince da wata magana ko wani hadisi wanda ya soki manzon Allah, to a gaskiya ba malamin kirki ba ne.
To wannan ya sa na yi baƙin jini a gurinsu. To sai a lokacin da ɗan Gumi, Dr. Ahmad Gumi na Kaduna, ya zo ya yi wa'azi a kan inda Annabi ya ce a kawo abu ya yi rubutu, sai Umar ya ce kar a bashi, har ma ya yi maganganu dai. To a nan sai ɗan Gumi yana ƙoƙarin ya nuna kuskuren Manzon Allah kuma ya nuna kyautatawan Umar. To mu ya za mu yi sahabi ya fi annabi, ko sahabi ya fi Annabi gaskiya, ko kuma don rashin manzon Allah ne zai rikice don zai mutu? Wannan karatu ba mu karɓe shi ba. To wannan shi yasa wasu malamai na Izala da ɗariƙa suka haɗa kansu, wai su sun maja sun zama abu guda, suka haɗe suka kai magana na gurin hukuma cewa ina zagin sahabbai, ina kawo abu wanda ya saba ma addini, a dakatar da ni daga wa'azin da nake yi. To amma kafin ci gaba, wa'annan 'yan maja ɗin Izala da ɗariƙan da suka ce sun haɗa kai, na san ba 'yan ɗariƙan kirki ba ne. Don 'yan ɗariƙa na kirki ba su taɓa haɗa kai da wasu daban a yaƙi Manzon Allah, ba zai yiwu ba. To wayannan ba 'yan ɗariƙan kirki ba ne. To amma ina jan hankalin su wayannan 'yan ɗariƙa da 'yan Izala da suka ce sun haɗa kai a kaina. A'a, to wani irin haɗin kai ne? Wannan haɗin kan su kansu tsakaninsu suna yaudaran juna ne. Kada mu manta fa, ko kuma kada su manta cewa 'yan ɗariƙa fa da 'yan makabartan Izala sun ce haramun ne a yi jana'izan musulmi a makabartan 'yan ɗariƙa saboda mushrikai ne. Ba labari aka bani ba, na yi Izala, na yi shugabanci a Izala, na daɗe a Izala. Tun ina yaro ƙarami ina Izala, na bar Izala 1991 kuma na girma a ciki. Da haka duk aƙidan Izala babu wanda ban sani ba, babu wanda ban karantar ba. Amma in kaga abu ba daidai ba ne, dole ka sa giyan reverse. To sun raba makabarta fa. Sannan a yau maganan nan da muke yi fa, sun ce ɗariƙa da Izala sun haɗa kai. Amma kowa da masallacin shi fa. Haɗin kai kenan fa ba ɗan ɗariƙa kuma sun haɗa kai. Zan zo fitar da magana ƙarshe. ‘Yan ɗariƙa sun yarda sun zo gaisuwa su durƙusa su gaida babba, Izala sun ce shirka ne. Kuma haka ake har yanzu fa, kuma haɗa kai. An kai ga Izala ba ta cin yankan da ɗan ɗariƙa ya yi saboda mushiriki ne ya yi. An haɗa kai kenan ko? Ɗan Izala bai auren ‘yar ɗariƙa saboda mushiriki ne, in dai ɗan izalan kirki ne ba na kabu-kabu ba. Bai auren ‘yar ɗariƙa saboda mushirika ce, kuma zai kawo aya: wala tankihul mushrikati hatta yu'min, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikatin walau a'jabatkum, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum, ulaika yad'una ila an-nar, wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi idhnihi wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Ayan da ake kafawa ke Allah ya hana a auri mata mushrikai, Allah ya hana a ba maza mushrikai aure. Kuma an haɗa kai fa an yi maja, kuma a haka ake fa. Ba auren wannan mushrikai ne, amma kuma an haɗa kai an yi maja. Zan zo yi tambaya ƙarshe. Sannan fa wazifa da 'yan ɗariƙa ke, 'yan Izala ba su yarda da shi ba fa. Sun ce ba musulunci ba ne, sun ce an samo shi ne bayan musulunci. Sannan Ƙur'ani ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ya riga ya cika addini, aka kawo wazifa daga baya. Kuma ana nan cikin maja fa, amma ga halin da ake ciki bai riga ya canza ko ba.
Sannan a so inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu 'yan majan nan, tambayan da zan musu, wayannan abun da na lissafa gaba ɗaya, 'yan Izala sun kira taro sun janye wannan daga 'yan ɗariƙa.
Kibla FM, Kibla FM.
Ɗan Izala ɗan ɗariƙa kafiri ne, sun shirya wa'azi sun ce to jama'a, yanzu 'yan ɗariƙa ba kafirai ba ne kuma musulmai ne, sun yi wannan wa'azin don mu san ai maja. To akan me kenan aka yi maja? Izala da ɗariƙa sun haɗa kai, wasu fa wasu 'yan ɗariƙa sun je sun haɗa kai sun yi maja duk da kafurta su da wayannan abun da na lissafa, sun je sun haɗa kansu. To sun haɗa kai akan me? Don su yaƙi gidan Annabi Muhammad, don su yaƙi duk mutumin da ke kira. Dama aƙidan Izala, shi manzo Allah mutum ne, shi manzo Allah manzo ne, an riga an aike shi kuma ya isar da sako. To shi kuma ɗan da wayannan 'yan ɗariƙa kuma wai sun haɗe da su sun zama ɗaya. To ashe sun haɗa kai ne don su yaƙi irinmu masu kira zuwa ga abi gidan Annabi. Kuma gidan annabin nan ƙur'ani ya ce mu bi daga annabi sai 'ya'yan shi. Kowane malami ya san wannan. Annabi ya ce idan bayan babu shi, kada mu bi kowa sai 'ya'yansa. Kuma malamai sun san da wannan karatu, kuma ba ni ba ne annabi ya gaya ma magana lokacin, ba kai ba ne annabi ya gaya magana lokacin. Sahabbai ya tara ya gaya ma haka, ‘ya'yana za ku bi a bayana in kuna son aljanna. To ya za yi sahabban nan kuma su fi waɗanda aka ce su su bi? Wannan shi ne karatun. To shi ne aka haɗa kai don a yaƙe ni da masu kira irin nawa. To abin da ya kawo haɗin kan kenan. Amma wancan rabuwan na wannan kallo da ake ma juna yana nan. Amma abin da ya shafi kan haɗu domin a yaƙi gidan annabi. A wannan shine abin da laifin da na yi hukunci aka dakatar da ni daga abin nan. Ma dai muna kotu insha Allah. To idan muka duba waɗansu abubuwa da nake faɗi har ake gani kamar laifi ne. Yanzu mutum ya amfani da hankali, dan ka je hadisi ai kana da hankali, kai ba mahaukaci ba ne. A misali mun samu a cikin Sahih Bukhari, manzo Allah yana tafiya tare da sahabban shi fa, sai ya ga jujin wasu mutane, sai ya je tsaya kan jujin ya kama fitsari a tsaye, har ma ya ware kafafuwan shi, sai ka ce wani kare, ya ware kafafuwan shi yana fitsari a kan jujin. Na ɗaya dai ba a ɗaki ba ne, a fili fa ya tsaya ya fitar da gaban shi yana fitsari a tsaye, har sahabai na kallon shi har suna reporting wannan labari. In a ɗaki ne ba za su gan shi su faɗa ba. Wannan nake so malamai su duba. Ya dace annabi a jingina masa wannan? Idan aka ce limamin garin ku yayi haka, za ka yaba? Sannan ni abin da ke bani dariya ma, magana annabi na fitsari a tsayen nan, yan ɗariƙa ba su yarda da shi ba, yan izala sun yarda da shi kuma an haɗu ko? Sannan a cikin Sahih Muslim an ruwaito hadisi baban annabi ɗan wuta ne. Zai yi mu karɓi wannan hadisi, baban annabi ɗan wuta ne. Ɗariƙa ba su yarda da wannan hadisin ba, yan izala kuma sun yarda da shi. A to wai a me aka haɗu ne? Sai ku ga ba inda aka haɗu sai a faɗa da gidan annabi sallallahu alaihi wasallama, unfortunately. To yanzu baban annabi ɗan wutan nan, sai a tambayi malamai, baban annabi ɗan wuta ne, me yayi? Allah bai kai mutum wuta bai komi ba. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ba mu azabta kowa, ba mu yi ma kowa azaba sai in mun tada manzo ya zo ya yi masa bayani, ya ƙaryata manzon, sannan mu yi mishi azaba. Wa aka aiko ma baban annabi ya ƙaryata? Ko kuma laifin shi don ya haifi annabi sai Allah ya ƙona shi, shi ne laifin?
Sannan a Sahih Muslim kenan, a Buhari, maman Annabi ‘yar wuta ce. Annabi ya je yana sai abin nan ya mata addu'a, Allah ya hana, wai tun da kafira ce. Sai ya roƙi ya ziyarce ta, Annabi ya je yana kuka don ya kasa yi mata addu'a, an hana shi. Laifin mai ta yi? Manzo Allah yana ɗan shekara 4 ne ko nawa ne malamai suke cewa mamansa ta rasu. To wa aka aiko mata ta ƙaryata har ta zama ‘yar wuta? Yana da kyau malamai su duba wannan. Sannan ‘yan ɗariƙa sun yarda za a iya kama kafa da manzo Allah, ka ce Allah albarkan Annabi ka yi mini kaza. To, ‘yan Izala kuma sun ce bai zai yiwu ba, ba a haka, kuma an haɗe fa an yi maja.
Kibla FM, Kibla FM.
Sannan kuma, na'am, na'am. To sannan an halicci duniya da lahira saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi. ‘Yan ɗariƙa suna da wannan aƙida. ‘Yan Izala sun ce ina aka fito, ba haka ba ne, amma kuma tafiyan ɗaya ce wai. Na kasa fahimtar wannan. Maulana Tijani da Shehu Ibrahim waliyai, ‘yan Izala sun ce ba waliyai ba ne. Yaya aka san waliyai ne? Ƙarya ake yi. To kuma suna kawo hujja. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. To sun ce wannan aya ya sa ba dama a gane wali. Zaka Shehu Tijani wali ne, Shehu Ibrahim wali ne, sun ce ƙarya ne. To duka wannan fa an ce an zama abu guda. Sannan a cikin Sahih Buhari mun karanta shi kwanakin baya, wanda har mun kawo reference da Malam Bakar Gumi, Malam Bakar Gumi babba, Gumi baba. Mun kawo reference da maganan shi har mun yi playing inda yake cewa a cikin Buhari an ce an yi ma Annabi sihiri, shi bai yadda ba. Muslim ma ya kawo, ya ce na saba ma Buhari, na saba ma Muslim, in ji Malam Bakar Gumi. To yau a yanda ya zo a cikin Buhari, kamar muka duba cikin hadisi na 5763 da kuma hadisi na 5700 kawo duka ba. To yanzu a wannan hadisi wani ya yi ma Annabi sihiri, har Annabi bai san me yake yi ba. Wai Annabi zai yi magana bai san ya yi ba. Annabi zai sadu da matan shi bai san ya sadu da su ba. Kun ga zai ta saduwa da su ba wankan janaba. Ko kuma bai sadu da su ba sai ɗauka ya sadu da su, sai je ta wankan janaba bai yi komi ba. Annabi Muhammadu fa an mishi sihiri har hankalin shi ya ɓace. To menene abin nan wahayin da yake karɓowa, tunda bai sa abin da yake yi ba kuma an rikitar da shi da sihiri? Da haka wayannan hadisai sun taɓa darajan Annabi, sun taɓa matsayin Annabi, ba za a karɓe su ba, ba masu kyau ba ne. Annabi ba wanda ya sai masa sihiri ya rikitar masa da hankali. Wai shi yasa Allah ya saukar da qul a'udhu birabbil falaki. To mun bari wannan. To an ce misali Sayyidina Umar a lokacin da Ubay ibn Salul ya rasu, sai ɗan shi ya zo ya roƙi manzo Allah ya sallaci baban shi, ya ba da rigan shi a yi ma baban shi likafani, kuma ya roƙe shi ya sallaci baban, ko baban ya bar wasiya Annabi ya sallace shi. Annabi ya je zai sallace shi. Sayyidina Umar ya zo ya kama rigan Annabi ya jawo shi, ce ba Allah ya hana kai musu sallah ba? To wai annabin a cikinsu? Manzo Allah ya taso zai ma mutum sallah, wani sahabi ya taso ya ja rigan shi yana gaya mishi ba Allah ya hana ka ba? Kuma manzo Allah ya bashi hujjan da ya sa zai sallace shi, kuma duk da haka ya ci gaba da gaya ma Annabi, ai munafiki ne fa, kaza kaza ne fa. Manzo Allah ya je ya sallace shi.
Wai sai aya ya sauko, aka goyi bayan Umar against Annabi. Wani wannan malamai, Allah ya sawwaka. To wannan abin nan, wannan karatu da ne yanzu ku duba cikin, ya zo a cikin Sahih Muslim, hadisi na 7027 a taƙaice. To sannan idan muka tafi wani karatu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu tambaya zama malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahih Muslim, hadisi na 5510, an ce manzan Allah ya ce, la taktubu anni shay'an, man kataba anni shay'an ghayra alqur'ani falyamhu. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku rubuta komai daga gare ni, kuma duk wanda ya san ya riga ya rubuta wani abu daga gare ni wanda ba Qur'ani ba ne, ya share. To yanzu abin da za mu duba shine hadisan manzo Allah dai gaba ɗaya kenan an share shi zamanin manzo Allah. Don da za su bi wannan umarnin ko? To zamanin manzo Allah babu hadisi, wanda ya rubuta ma ya share bisa ga umarnin Annabi. Wanda bai rubuta ba kuma dama ya ce la taktubu anni shay'an, bai rubuta ba. Da Sayyidina Bakar ya zo, hadisan da shi yake da su, yana da hadisai 500, ya sa an ƙona, ya ƙona su kila saboda wannan umarni na Annabi. Sayyidina Umar da ya zo, hadisai gaba ɗaya da na mutane ya sa a taro su gaba ɗaya ya ƙona su. Har ma yana bibiyan sahabbai, duk wanda ya ji ya ce Annabi ya ce, zai masa hukunci. To Sayyidina Usman da ya zo kuma sai bi sawun magabatan shi. Yanzu na da tambaya gurin malamai su taimake ni, hadisan nan da yanzu suke amfani da shi na suka samo su? Littafan nan, hadisan nan da ke Buhari ina muka, na Muslim ina ka samo su, da sauran hadisan nan da ake rigima da su, sun ci mutuncin Annabi amma kuma gaskiya ne, to ina ka samo su? Annabi ya hana rubuta hadisi, ba su rubuta ba. Abakar ya kona hadisi, sai na Umar ya kona hadisi, sai na Usman ya bi sawunsa. To ina ka samu waɗannan da ake amfani da su? Yana da kyau malamai su yi mana bayani. To kai, Allah ya sawwaka. Idan muka duba
Na'am. Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh wato Sharif, a Sheikh Sharif Adam El Yakub Mina shi ke tare da mu, wato yana bayani, yana buɗe littafi, ya shiga cikin maganan da kyau, ya ce wai shani nan maganan can ido ne, amma shani manzo Allah shi bai wasa da shani manzo Allah. Wani maganganun da yake dai wato kaskantar da ma'aiki, wani cikin littattafan tarihi da sauransu na wai duka a yi wulgi da su, wai bai karɓa, kuma haƙƙi ne na musulmi ya kiyaye mutuncin manzan Allah, kar ya accept irin wannan wato maganganun nan. In ji shi ya ce wai irin wa'annan maganganun nan wanda yake ba musulma ba suke ɗauka suke ma samu su yi wani maganganun da yake bai dace ba game da musulunci. Wai yana cikin abin da yake ya saura yana ta magana, yana wazi, har aka zo aka dakatar da shi, aka bayanin shi wazi. Maganan nan yana court. Ya ce wai in dai matsayin manzo Allah da mutunci manzo Allah ne, ba zai bari ba, yana nan a saye zai ci gaba da bayani tunda ya yadda kama addini yake yi. Shaki na cikin bayani, any moment yana so ya ciro wani reference, da ya ga wannan reference nan ya ci gaba da bayani. A mun ja baya mu bari na bismillah.
Akwai to na gama, kai bar naka. Akwai bayani da na yi, wasu malamai suka ce ina na fito. Na ce babu wanda ya kai 'ya'yan Annabi daraja.
Kuma zunubi ne Sayyidina Bakar ya fi Sayyidina Ali ko ya fi wani ɗan annabi. Aka ce don me zan faɗi haka? Ai Allah Abubakar kaɗai ya kira sahabi saboda shi ke tare da shi a cikin kogo. Na ce a to ai ba ma ai Sayyidina Bakar ba ne a kogo tare da annabi. Iz huma fil ghairi iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma Abubakar ba ne a kogo tare da annabi, ba shi ba ne. Sannan ina gama bayani zan gaya ma malaman cewa gara ma cewa Abubakar ba ne ya fi kyau, amma su taya ni sauraron wannan karatun. Na farko, a cikin Sahih Bukhari, babu imamatil abdi wal maula, babu imamatil abdi wal maula, hadisi na 692. Hadis number 92, 692 hadis.
Kibla FM, Kibla FM.
So wannan hadisi Ibn Umar ya ruwaito shi, ya ce lamma qadimal muhajirun al-awwalun al-usba mawdu'un bi Quba qabla maqdami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a lokacin da al-muhajirun al-awwaluna, waɗanda suka yi hijira na farko, annabi kuma shi ya hijira a ƙarshe, sahabbai ya ta tura su, ya ta tura su, a ƙarshe zai hijira. Sayyidina Ali kaɗai bari a baya ya zo masa da suna na Fatima alaihi salatu wassalam, ya ce ya zauna a ɗakinsa, ya rufu da mayafinsa, in ba su kashe shi ba ya same shi a Madina, ga dukiyan wani da wani da wani ya mayar da suka ba shi ajiya ya ba su, sannan ya zo Madina. To sai gashi Ibn Umar, ɗan Sayyidina Umar, yana ba mu labari, ya ce muhajiran farko da suka yi hijira yayin da suka iso Usba. Usba ɗin nan wani wuri ne a Quba. Qabla makdami Rasulillahi, kafin manzon Allah ya zo, manzon Allah na Makka abin sha lokacin. Mu yi underlining before the coming of the Prophet sallallahu alaihi wasallam to Madina. Kana ya ummuhum Salim maula Abi Huzaifa. Salim bawan Abu Huzaifa da ya yanta shine limamin su a Quba kafin zuwan manzon Allah. Wa kana aktsarahum qur'ana, kuma ya fi su sanin Qur'ani. To yanzu sai mu ga a su wane ne waɗannan muhajirai na farko waɗanda suka riga manzo Allah hijira, suka yi hijira na farko farko, waɗanda Salim shine limamin su kuma ya fi su ilimin Qur'ani. Idan muka koma a cikin Buhari dai har yanzu a hadisi 175, za mu ga inda har yanzu hadisin ɗaya ne. Gashi anna Ibn Umar radiyallahu anhuma, ɗan Sayyidina Umar, ci gaba ne na wancan, ɗan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda, radiyallahu anhuma, ya ce kana Salimun maula Abi Huzaifa. Kar ku manta dama Salim ne maula Abu Huzaifa. Ya ce Salim bawan da Abu Huzaifa ya ‘yanta ya kasance ya ummul muhajirin al-awwalina, shi ke limanci ma muhajirai da suka yi hijira zuwa Maka na farko, wanda suka fara hijira, wa ashaban nabi sallallahu alaihi kuma shi ke yi ma sahabban annabi sallah fi masjidi Quba, a masallacin Quba. Mun karanta a wancan qabla makadami rasula, kafin annabi ya zo ko. To Salim ke musu limanci. Su wane ne Salim ke ma limanci a Quba wayanda suka yi hijira tun lokacin? Aka ce fihim Abubakarin, akwai Abubakar a ciki wayanda suka yi hijira na farko.
Tun Annabi na Maka abin shi. Wa Umar, da Umar. Ko wa Abu Salama, da Abu Salama, wa Zaidun, da Zaidun, wa Amiru ibn Rabi'a, da Amiru dan Rabi'a. To yaushe ne Abubakar ya zo ya shiga kogo da Annabi bayan ya riga ya yi hijira tun farkon musulunci? Malamai su yi bayani. Sannan wayannan su ne maganganu da nake yi a ce na zagin sahabbai. Don ka faɗi matsayin mutum ba ka zage shi ba. Babu yanda za a yi ka ce babu wanda ya fi ka. Dole wani ya fi ka, kai ma ka. Kuma idan aka ce wanda ya fi ka ya fi ka, ba zagi ba ne, labari aka baka. Idan muka ce Ahlul Baiti sun fi sahabban manzon Allah, ba zagi ba ne. Sannan a hai yawa.
Maimaita Sheikh, kace idan kuka ce Ahlul Bait sun fi sahabbai manzo Allah, kace ba zagi ba ne. Maimaita wurin na ci gaba, bismillah.
Ba zagi ba ne, labari. To yanzu misali.
Na'am. Muna ji. A Sheikh na samu wani su breaks a ta ɓangaren shi, amma yana nan prepared ya answer wannan question da za mu ƙoƙari mu stabilize wannan abin nan ya so ya ci gaba da bayani on Qibla FM. Suna na Fuad Omar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Sheikh ya ce wai yana sai kan bakan shi, wai bai jan baya, wai ba zagi ba ne. Gaskiya ne ji shi, wai ba zagi ba ne. Sheikh, ina ce yanzu kana nan live again, a ci gaba da bayani. Ka ce ba zagi ba ne Ahlul Bait in ka ce sun fi sahabban manzo Allah. Daga wurin da muke son ka ci gaba. Na'am, go ahead.
Wasu sun ce ni malami ne ayi ko?
Na'am.
To yanzu sai aka kalli wani malami aka ce ya fi ni ilimi, ai ba zagi ba ne, labari ne. Kuma idan wani ya fi ni, ni ba na fi wani ba?
Na'am.
To haka rayuwan yake. Don haka wa'annan Ahlul Baiti da Annabi ya ce mu bi, Ƙur'ani ya ce mu bi, Annabi ya ce mu bi su a bayan shi. Annabi ya san abin da ya, Allah ya san abin da ya gani, ya ce mu bi su. Annabi ya san abin da ya gani, ya ce mu bi su. Bai yiwuwa a canza ma Annabi karatu a ce sahabbai Annabi ya ce a bi, ba zai yiwu ba. Sahaba ahlul baitin nan da Annabi ya ce mu bi ma'asumai ne, ba su a laifi ko kuskure Allah ya ɗauke musu. Sannan idan muka duba a littafin Maulan Mushe Ibrahim, tafsirinsa mai suna Fi Riyadi Tafsirin Qur'an na Maulan Mushe Ibrahim, ya kawo ya ce wa ausan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam inda mautihi, manzala ya yi wasiya da zai rasu. Akwai ma riwaya da ke cewa maganar Annabi na ƙarshe kenan. Annabi ya ce mu riƙe Ƙur'ani da ‘ya'yansa, domin ‘ya'yansa da Ƙur'ani ba su rabuwa wa'annan ahlul baitin. Kuma Maulana Shehu Ibrahim ya kawo su, Buhari ya kawo su, Muslim, kowa ya kawo su. Manzala ya ɗauko bargo ya rufe kanshi, ya ce Ali shigo, Sayyidina Ali, Nana Fatima shigo, Hassan shigo, Husaini shigo, ya ce ga Ahlul Baiti na nan. Sannan akwai inda ya ce ana wa Aliyun wa Fatima wal Hasanu wal Husain wa tis'atun min wildil Husaini kulluna ma'asumun. Ya ce da ni da Ali da Fatima da Hassan da Husaini da mutum tara a cikin zuriyan Husaini dukkanmu ma'asumai ne. Shi yasa aka ce mu bi su. Amma sahabbai da aka koma aka ce mu bin nan, a ina ne? An kawo hadisai rutututu na sheto wannan ya saba. Bai yiwa Annabi ya ce mu bi Ƙur'ani da Ahlul Baiti yayin da ya zo mutuwa, kuma a zuwa ce sahabbai ya ce mu bi. Daga lahira ya aiko da wannan saƙon kenan. Wannan kenan.
Sannan idan muka koma a cikin Sahih Buhari, ba sai na buɗe ba saboda lokaci, amma zan faɗi lamban hadisi a ji a duba. A cikin Sahih Buhari a hadisi na 4845, abin nan, da kuma hadisi na 4847. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar su ne suka yi rashin daidai, sun yi rashin hankali a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bari mu kawo shi yanda abin yake. Sun yi rashin hankali a gaban annabi, suka nemi su wuce gaban annabi, suka ɗaga murya akan muryan annabi. Sai Ƙur'ani ya sauka ya yi musu faɗa, yake cewa kuna iya rasa ayyukanku duka ya lalace, aikinku na iya rushewa gaba ɗaya. Wannan karatu a Buhari, Maulana Shehu Ibrahim ya sake kawo shi a tafsirinsa. A to wayan nan ashe suna laifi, suna kuskure. Annabi ce ku bi masu iya wanda zai yi su yi kuskure, ga waɗanda ba su bi waɗanda suke laifi. Zai yi wani irin karatu ne haka? Wannan shine karatun da nake malamai suka ce ba su taɓa jin irin shi ba. Alhali Ahlul baitin nan da annabi ya ce mu bi, ba su taɓa saba ma annabi ba, ba su taɓa saba ma Allah ba. Ba wanda ya isa ya kawo inda ɗayansu ya taɓa saba ma Allah ko ya saba ma annabi. Ko wannan hadisi da suke kawowa, wai an je Hudaybiya, wane ne an zo rubuta alkawari tsakanin annabi da Quraysh, sai Ali ya zo rubutawa, sai rubuta hada ma qada alaihi Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Qurayshan, abin nan Qurayshan. Sai annabi ya ce, Qurayshawa suka ce ba su yadda ba. Law kunna nu'minu annahu rasulullah ma qatalnahu la sadadnahu anil bait walakin uktub Muhammad ibn Abdullah. Wai sai annabi ya ce to Ali share Rasulullahi. Sai Ali ya ce na hannuna ba zai ya share Rasulullahi ba. Sai annabi ya ce nuna mini, sai ya karɓa ya share. Wannan hadisin ba mai kyau ba. Bai yiwa ma'asumi annabi ya ce yi ya ce a'a. Ai Umar ba masumi ba ne, shi yasa annabi ya ce a kawo abin rubutu, ya ce kar a bashi. Kai mumini ma ba zai haka ba. Kuma Qur'ani ne faɗa ka. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Kuma ba a saukar da sabon Qur'ani ba tunda annabi ya tafi. Qur'ani ya ce bai yiwuwa mumini namiji ko mumina mace Allah da manzonsa su yi hukunci, sannan su samu wani zaɓi daga karan kansu. Annabi ya ce a yi, wani ya ce kar a yi, mumini ba zai taɓa haka ba. In ji Ƙur'ani, sai dai ta Ƙur'ani ya muji. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ali ba yanda za a yi annabi ya ce share ya ce ba zan share ba. Abin da ya faru a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a yi sulhu. Manzo Allah she wakilci dan Sayyidina Ali, she wakilci annabi. Sannan Suhail ibn Amrin shine ya wakilci Qurayshawa. Yanzu tsakanin Sayyidina Ali ne da Suhailun ake magana. To sai Suhailun, Sayyidina Ali ya rubuta ga abin da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu manzo Allah ya yarda a kai tsakanin shi da Suhail ibn Amr. Sai Suhail ibn Amr ya kalli Ali ya ce law kunna nu'minu annahu rasulullah ma qatalnahu imuhu. Da mun yadda Muhammadu nan manzo ne na Allah, me zai sa mu yaƙe shi? Ali share Rasulullahi da kasa. Sai Ali ya gaya ma Suhailu, ko ji karatun nan, sai Ali ya gaya ma Suhailu ya ce wallahi huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ala ragimi anfika. Ya ce wallahi Muhammadu nan manzo ne na Allah ko kai baka yadda ba. Daka da Suhailu yake magana, Suhailu ne ce Ali ya share, sai Ali ya ce ba zan share ba, manzon Allah ne shi. Sai manzon Allah ya ce Ali nuna mini, sai ce gashi, sai manzo Allah ya share da hannunsa. Yana sharewa yana gaya ma Ali, yana cewa satati kamisluha sat abin nan, inna laka mislaha satatiha wa anta muttar. Ya ce Ali, kai ma wannan irin ranan zai zo maka da za a ce ka share Amirul Muminina, kuma za ka amince don kana buƙatu da haka, kana buƙace da haka. Haka tsakanin Amr ibn Suhail ibn Amrin ne, share ba zan share ba, ba tsakanin Ali da Annabi ba ne. Wannan karatu ya zo a cikin Khasa'isu Amirul Muminina na Imamun Nasa'i.
Kibla FM, Kibla FM.
Gaya musu. To, a wannan kenan. Idan muka duba, ina so in nuna me yasa Allah ya ce mu bi Ahlul Baiti, me yasa Annabi ya ce mu bi Ahlul Baiti, don ba su sabawa. Kuma Annabi ya ce ne da Qur'ani da Ahlul Baiti ba za su taɓa rabuwa ba har abada, ba su rabuwa, bai yiwa su yi abin da ba Qur'ani ba ne. Amma sahabban manzan Allah almajiran manzan Allah ne, ba ma'asumai ba ne, suna saba mishi. Wannan matsayinsu ne, ba zagi ba ne. Idan baka yadda ba, ka duba a cikin Ibnu Majah. Ibnu Majah duka suna nan, amma saboda lokaci zan ta ba da namban hadisi. Ya Maja, hadisi na 2982. An yi niyan aikin haji. Da aka iso sai manzo Allah ya ce ij'alu hajjatakum umra. Ku mai da hajin ku ya zama umra. Sai sahabbai suka ce yaya za mu mai da haji umra bayan mun riga mun yi niyyar haji, mun fito mun ɗauki harami akan haji? Manzo Allah ya ce ku yi abin da na ce ku yi. Suka ce ba mu yi. Malamai ku yi bayani. Suka ce ba mu yi. Manzon Allah ya yi fushi, ya shiga inda Nana Aisha ta yake. Nana Aisha ta ce man aghdabaka aghdabahullah. Wanda ya fusatar da kai Allah ya fusatar da shi. Me ya faru? Ya ce ya Aisha, kaifa la aghdabu wa ana amuru wala utba. Aisha, me zai hana in yi fushi? Ina umarni ba su yi min biyayya. A to sai Annabi ya ce na tafi na bar ku a hannun waɗanda suke saba mini. Wannan karatu ya yi. Amma idan ya ce in na tafi na bar muku Ahlul Baiti, wannan ya jiwu, don Ahlul Baiti nan ba su sabo, ba su taɓa sabawa ba. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zai tafi ya ce Ali ne khalifan ku a bayana, shi zai zama khalifa a bayana. Me wannan? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ca gayawa ya ce Aliyun minni wa ana min Ali, Aliyun minni wa ana min Ali, Ali daga ni ne, ni daga Ali ne. Kun ga ya jiwu idan Annabi ya ce Ali ya zama halifa bayana. Sannan manzo Allah ya ce ni ne birnin ilimi, Ali ne kofan shiga birnin. Kuma sai Annabi ya ɗauko wanda bai kai Ali ilimi ba ya ɗora akan kujeran shi a bayan shi, ga mai ilimi. Kuma kujeran annabta, kujeran ilimi, ba da kuɗi ake hawa kujeran nan ba, ba da girma, ba da yawan shekaru ba ne. A'a, kujera ne na ilimi. Da ilimi, sannan wannan jinin Annabi ne. Shi yasa Annabi ya ce Ali, kuma ya ɗaga hannun shi a gaban sahabbai, kuma sahabban suka yi mubaya. Amma daga baya suka canza. Wannan shine malamai suka ce kar mu faɗa, kuma za mu faɗa, saboda haka abin yake, za mu faɗa. Abinda malamai za su taimake mu da shi su ce littafan nan da muke karantawa duk ba kyau, shi kenan sai mu daina karanta su, kuma za a daina.
Kibla FM.
To, a wannan kenan. Yanzu saboda Allah, yau musulmi ya buɗi baki wai don ya karanta a wani littafi, ya buɗi baki ya ci, bari in faɗi yadda abin yake. Mutanen Habasha sun zo suna wasa, ana ganga, ana tsalle-tsalle.
Sai manzo Allah ya ce ma Aisha, kina so ki yi kallo ne? Ta ce eh. Manzo Allah ya zai tsaya. Nana Aisha ta zo tana kallo daga kafaɗansa. Ga sahabbai sun taru suna kallo su ma, ga manzo Allah ma ya fito da matan shi suna kallo. Sahabbai ma sun zo suna kallo. Can sai ga Sayyidina Umar ya fito. Sayyidina Umar na fitowa kowa ya gudu. Masu rawa suka gudu, kowa ya watse. Annabi ma bai tsaya ba. Aisha duk suka shige. Sai Umar ya ce, kaga munafukan nan, ga manzo Allah tsaye ba ku gudu ba, sai da kuka ganni. Sai annabi ya ce, haba Umar, ai shedan bai haɗa hanya da kai. Yanzu to shedan yana haɗa hanya da annabi kenan, aka tsaya ana kallo har annabi. Wane ne ya yi encouraging wannan shaidancin in ba annabi ba ne a wannan karatun? Kuma sai mu yadda, sai mu ɗauka. Ga kafirai na amfani da irin waɗannan karatuttuka suna cin mutuncin addininmu. Bai yiwuwa Umar ya fi annabi, shi wane ne? Wane ne shi? Manzo Allah bai taɓa saba ma Allah ba. Bai taɓa saɓon Allah ba. Umar kuma annabi ne ya ɓamɓaro shi daga jikin gunki. Annabi ne ya ɓamɓaro shi daga giya. Annabi ne ya ɓamɓaro shi daga kafirci. Kai, a ranar da Umar ya musulunta ya je ne ya kashe annabi. Aka fi ƙarfin shi ya musulunta. To ya za yi mutumin nan ya fi annabi? Ya za yi shaiɗan ya fi tsoron shi fiye da annabi? Har ma ɗan Gumi ba ya yi magana ba kwanaki. Ya ce shaiɗan bai haɗa hanya da annabi, amma shaiɗan yana shiga jikin annabi. Umar ka yi Umar zan ce, wai shaiɗan bai haɗa hanya da Umar, amma shaiɗan na shiga jikin annabi. Kuma shi kenan musulmi sai karɓi wannan. In kafir ya zo maka tambaya akan wannan, me za ka gaya mishi? To wannan shine karatun da muke so malamai su duba, kuma suka zare takobi suka ce ba su yadda ba, dole a kaskanta manzon Allah. Mu kuma mun ce ba mu yadda ba, dole a girmama annabi, dole a kare martaban annabi. Ƙaryayyaki da aka rubuta a hadisai mu rusa su, hadisi na gaskiya kuma mu ƙyale su. Yanzu ku duba, ɗaya ɗaya ne darajar sahabin da za a nemi a kawo, ba rusa na annabi. In an zo faɗin darajar wani annabi sai kaga sai an rusa na darajar sahabi kai. In an zo faɗin darajar wani sahabi sai an rusa na annabi sannan a kawo darajar wannan sahabin. Ba mu yarda da wannan ba, malamai su duba. Yanzu bari in kawo misali. An ce wata rana manzala na tare da Nana Aisha a ɗaki, a kan shimfiɗa, a cikin mayafi. Sai na Bakar ya yi sallama, annabi ya ce ya shigo. Babanta ne fa, manzala na kwance da yarsa, kuma wai manzala ya ce ya shigo. To wannan za a ce babanta ne ko? To amma don ka bani yarka ina kwance da ita sun ce ka shigo. Ai zan ce baba muna zuwa, bari mu yi maka shimfiɗa ko? Bari mu sa taburma in ya so mu a gyara kafin ka shigo ko? To sai ce ya shigo. Ya gama gaya mishi abin da zai gaya mishi ya fita. Sai Umar, assalamu alaikum, shi ma ya zo, manzo Allah ya ce ya shigo. Yana tare na kwance da matarsa. Wannan kazanta har yaushe? Sannan da ya shigo shi ma ya gaya mishi abin da zai gaya mishi, shi kenan ya tafi. Can sai Usman ya yi sallama, sai annabi ya ce wane ne? Usman ya ce dakata, Aisha gyara, Aisha gyara, shi ma ya gyara. Kun gani ba kaya a jikin Aisha, suna kwance cikin mayafi ɗaya. Annabi ya sa ta gyara, shi ma ya gyara, sannan ya ce Usman ya shigo. Usman ya shigo ya faɗa abin da zai faɗa ya wuce. Aisha ta ce ya manzo Allah, baba na ya yi sallama ka ce shigo, ba mu gyara ba. Umar ya yi sallama ka ce shigo, ba mu gyara ba. Usman ya yi sallama ka hana ya shigo, sai da muka gyara. Sai annabi ya ce haba Aisha, ba zan yi kunyan wanda mala'iku ke kunyansa ba. Shi Abubakar da Umar kun ga mala'iku ba su kunyansu. A wannan karatun fa ba ni na faɗa ba. Sannan Usman yana da kunyan da har mala'iku na kunyansa, amma sun nuna manzala bai da kunya, har yana kwanci da matan shi ya sa. Wani irin karatu ne wannan? Dole a gyara wannan karatu. Sannan Bari dan barku haka ko. To sannan kuma abin nan, oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ma wani kafirin nan da ya ridda, mai sunan shi, Rashid ɗin nan. Sannan akwai Fund Islamic mene wai Fund Islamic Fund ɗin nan, su ma duk suna kawo irin wayannan hadisai daga Buhari. Kwanaki na saurare su, sun kawo hadisi, sun yi quoting number na hadisi a Buhari, wai manzo Allah sallallahu alaihi yana da mata tara ko 11, kuma yana bin kansu gaba ɗaya a rana ɗaya. Zai bi kansu da safe, zai bi kansu da yamma, haka da dukkansu zai sadu da su gaba ɗaya. Shine kafirin nan ya tambaya. Yes, shine kafirin nan yayi tambaya, ya ce a'a, yanzu annabi in zai zo saduwa da matan shi yana barin kofan shi a buɗe ne ya gayyaci sahabbai su zo su gani har suka san yana saduwa da su duka lokaci guda, ko kuma shi ne ya gama saduwa da su yake fitowa waje ya tara sahabban shi ya ce duk na sadu da su gaba ɗaya, na safe kenan, saura na yamma? Annabi ke haka? Har wannan kafiri ya ce Muhammadu nan ba manzon Allah ba ne, yaushe ya samu lokacin karɓo wahayi daga Allah? Kullum yana kan mata, ko da yaushe yana kan mata. So kuma wannan hadisi sai a ce mu karɓe shi ya yi daidai? Annabi yana gaya masa sahabbai yadda yake saduwa da matan shi, kuma annabi ne ya ce duk wanda ke faɗin yadda yake saduwa da matan shi Allah ya tsine masa, kuma shi ya yi haka. Don haka bari in bar ku haka, a saurare ku insha Allah.
Mun gode, kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. A Sheikh Sharif Adam El Yakub Mina suke tare da mu, kun ji bayani bakin shi. Ya yi bayani, ya bayani, kuma wannan bawan Allah bai bayani kawai ya janye ya ta kai, a'a, in ka zo da tambaya ya maka bayani. Amma ba zagi, za ka zo ka yi tambaya ne, ka aje tambayan nan. In dai ya faɗa wani abu, ya karanta wani littafin da yake ba haka littafin ya faɗi ba, shi in kai ka kira ka zo ka karanta littafin nan. Amma kaka zo kawai ka ce shi ya karanta ba ka yadda ba, shi yasa za ka zo ka wani bakar maganganu. A'a, ka karanta wani abu ka karyata maganar shi nan. Za mu je straight to the phone lines mu doko kiran nan. Gabanin mu tafi, Sheikh ya wani magana, maganan na yana da very interesting. Ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan shi Sayyida Aisha suna daki. To wannan suna daki sun rufe wani zani, wani mayafi. Wai da Sayyidina Abubakar ya zo kwankwasa sallama, sai manzon Allah ya ce mishi ya shigo, ba ta gyara ba. Da Sayyidina Umar ya zo ce sai ma shigo, sai shigo, ba ta gyara ba. Amma da Sayyidina Usman ya kwankwasa, wace manzo Allah ya ce maza maza gyara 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 gyara, domin sai ta tambaye manzo Allah, yaya wato babanta ya zo, Sayyidina Abubakar, baka ce mu gyara ba, ya shi kuma Sayyidina Umar ya zo baka ce mu gyara ba, amma ga Sayyidina Usman ya zo ka ce in gyara, in gyara position na da sauransu. She washe manzo Allah ya ce wannan Allah na kunyan shi. To nan Sheikh Sharif wato Adam El Yakub Mina yake ta mai, shin in aka yi aiki da wannan maganan ga in ji shi, wai yana nuna cewa kaman shi Umar da Abubakar mala'iku ba su kunyansu, domin wanga mala'iku na kunyansu. Ya ce wai ba shi ke faɗuwa ma aka nan hadisan aka kawo su. Ya ce wannan duka ya kamata a yi magana, a duba irin maganganun ga da kyau, domin a ki sallallahu sallam wai ba wasanni cikin shanin shi. Shi san kaga wani maganganun da yake na wasanni ne, wai maza maza ka aje shi gefe, ba magana maki ba ne kuku ba zancen shi ba ne. Amma in ka ji magana maki za ka gan komi clear, ba shakka, ba kuma wani tambaya. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Brother Fuad, ni ne Muhammad Amin da kasan Spain.
Muna maka fata alheri dan wa kana live on Kibla FM.
Ni kuma ina muku fatan alheri, ina gaida kai kuma ina ga malam, ina muku fatan alheri.
Yana amsawa, na'am. Mi ka tambaya, muna ji.
Na ce kafin in yi tambaya na da ina da wani magana da zan yi tambayi malam, bai sani ba ko malam ya yi min afuwa ya ansa ne.
Go ahead, in dai ya relate to topic ɗin nan.
To Mun ji labarin wani video na yawo cewa wai malam ya ce shi kuma yanda aka aje Abdul Jabbar da maluma da su yi debate na, shi kuma ya ce a mai wannan adalci ne. Haka ya tabbata haka shi ya nemi haka?
Eh, kaman Sheikh ya ce in suna so su debate shi, ba batu wani ban ko suspension ba. Kun ji labarin wani video na yawo kan cewa shi ya fada haka nan.
Eh, shi nake so mu tambayi malam.
Wai shine, wai ya amince, wai shine, eh, wai shine.
To shi dai a taimaka mai yadda za a yi a bashi irin wannan debate a yi, domin yanda aka ce an banning shi nan dai, mu duka mu masoyan shi ne da muke sauraron shi sosai sosai. Domin yau wanga program na gode ma sosai, kuma na Allah ya saka ma da alheri, domin wallahi ina son shi ne sosai tun ina sauraron shi. Wallahi shi ne wani mutumin da yake tarika kuma yake fitowa da falalan Ahlul Bait. Don shi Allah ya biya shi, Allah ya biya shi, Allah ya ba shi rabo kiyama. To, salamu alaikum, ƙarshen magana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun gode maka bawan Allah da ya kira, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Phone numbers mu na suna na abude, za ku kira yanzu nan ka zo ka mika tambaya. In kana da wani tambaya ka kira ka zo ka yi tambayan nan. Ba wai dole sai ka ra'ayi da wani abu, amma ba ka yi ra'ayi da abin ba, ka gwada ina ne cikin karatun Sheikh ke karanta wani abin da yake ba haka nan ba ne. Ka gwada wurin nan. Ya so Sheikh ya saurare ka kuma abin da zaka kawo. Amma Kibla FM ba kira gaya, Kibla FM ba shigowa gaya, Kibla FM ba zuwa gaya. Ya kamata ka yi shiri ka zo da wani abu. In ba kan ka zo kawai haka ka zo ka yi magana, ba ka zo ka ce reference shi nan ba haka nan ba ne, to ka zo gaya kenan, wannan baka taimakawa. Amma ka zo ka ce maganan shi nan ba haka nan ba ne. Kuma kar ku rubuta wani text message, wannan za ka kira ne a ji muryanka ka yi tambayan nan. Kar wani ya zo ce wai ni na shirya wannan tambayan nan. Ina so da muryanka da kake saurara za ka kira ka zo ka yi wannan tambayan nan. Ga wani kira kan line. Salam, ya suna, daga naki kira?
Salamu alaikum. Sunana Sadi Oba Sadi Fayu daga Kano.
To, Malam Fayu daga Kano, muna maka fata alhairi. Kana live on Kibla FM, Sheikh na jinka. Mika tambaya.
Na so na yi wa Sheikh, ya yi bayanai da dama. Duk da na ɗauka Sheikh da ya zo zai shiga direct akan abin da kuka yi title na cewa dalilin dakatar da shi da kuma karatuttukan da ya yi wanda aka dakatar da shi daga karatu, sai zo yana bayani akan bambancin su ɗariƙa da Izala.
A yayi tun farko ya taba batun, ya yi magana game da abin da ya saka aka dakatar da shi tun farko.
Yawa. A'a, karatun da aka dakatar da shi tun farko ai akwai kafarta Sayyidina Umar, akwai abubuwa da dama wanda ya sa aka dakatar da shi.
Sai ka ce Sheikh ya kafurta Sayyidina Umar.
Yawwa, to ai ga Sheikh ɗin nan ba yana zaune ba, zai iya bayani.
Zai yi bayani, yana jin ka duka, yana jin ka, ka kare ya yi bayani, ce mi ka tambayan ka.
Abu na biyu, tambayar da nake so na yi wa Sheikh shine wannan hadisai da ya abun nan, wasu hadisan na kamar ya ce tun zamanin Sayyidina Abubakar an share su ma gaba ɗaya, Umar ya daɗa share su.
Na'am.
To yanzu abin da nake so na sani, yanzu wannan hadisai da yake karanta mana su da ya yi imani da su ne ko bai yi imani da su ba? Idan ya yi imani da su, na fahimci kamar kuma ya yi imani da wasu, wasu bai yi imani da su ba. Su waye suka rawaito wanda ya yi imani da su? Su waye suka rawaito wanda bai yi imani din da su ba? Idan shehi ba nasu, zan so ya bani amsa kafin na sauka, don ina da wani a amsar zan kuma yi wata tambaya a kai inda dama, in za a bani damas.
Na masha Allah, Sheikh a mishi bayani, ya so in bayanin bai mishi bai sake kira an kara yin bayani. Bismillah Sheikh.
To, ya ce bai bayanin abin da ya kawo ni ba. Ina jin bai fahimci tambayoyin da ka jera na bi na ansa hankali ba, amma afwan. Ya yi magana na yi karatu na kafurta Umar game da karatun da ɗan Gumi ya yi, ya nakasa darajar manzo Allah ya ɗaga na Umar, kuma kowa ya ji wannan karatu, ya nuna ba don Umar ba ma da ba don Umar ba da manzo Allah ya rusa musulunci. Ya ce ba don Umar ba da yau ba Ƙur'ani ba hadisi, Umar ne ya taimake mu, annabi zai rusa addinin musulunci. Shi ne na ce waye Umar, wane ne Umar ɗin? Da nake su ba su san cewa idan Annabi ya ce ku bani abin rubutu, suka yi shuru, laifi, amma har Umar ya ce kar a bashi, kafirci ne wannan. Kuma na faɗa duniya ta ji, kuma har gobe da safe kafirci ne, kuma Ƙur'ani ne faɗa haka. To sannan wai hadisai da nake faɗi, su wane ne suka ruwaito, na yadda da su ne? Ai wa'annan hadisai marasa kyau, in na yadda da su ba zan rusa su ba. Sannan hadisai da suka dace, wa'annan na yadda da su. To amma na fahimci abin da malami yake son ya faɗi. Tunda na ce Abubakar ya ƙona hadisi, kuma gashi can an ce Annabi ya ce ma kar a rubuta hadisi. Sannan Abubakar ya ƙona, Umar ya ƙona, Usman ya bi sahu. To su wane ne suka ruwaito wa'anda na yarda da shin? Bari maka bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya san haka zai zo ya faru. Sai kira Sayyidina Ali, ya ce, Ali, ka yi rubutu, rubuta komai daga gare mini. Sai ya ce, Ali, ba tsoron mantuwa nake ji maka ba, amma masu zuwa a baya, ya nuna Sayyidina Hassan dan Ali din. Don haka duk hadisan manzo Allah, duk ayyukan manzo Allah yana nan rubuce a Ahlul Baiti. Ali ya rubuta, Nana Fatima ta rubuta. To in kaga wani mai kyau, nasu ne, rubutunsu ne. Amma rashin ƙona wancan hadisai da waɗancan suka yi, shi yasa aka samu jabu da yawa. Amma kaga mai kyau, daga wancan aka samo shi. In ba haka ba, babu inda za a iya samo shi tunda an to shi yasa ake samu wasu masu kyau, wasu marasa kyau. Tunda an samu masu kyau kaɗan nan, a ƙirƙiro marasa kyau a haɗa. Shi yasa muke rusa marasa kyau ɗin, masu kyau ɗin kuma mun karɓe su. Na.
Masha Allah, an bani wani good snack kuma ne ina enjoy wannan bayani kuma da tambayan da yake ya shigo na very interesting program on Qibla FM. Kuna sauraron mu Qibla FM, website mu shine qiblafm.com. Ga wani kira kuma kan line. In aka zo kuma je straight to the point, Sheikh yayi bayani domin yana entertain tambayoyi, bai jan baya ya wuce. Bai jan baya, ba wai ka yi magana kawai kama hanya ba, no, in ka zo da tambaya yayi maka bayani yanda ya kamata. Kuma a Dubai suna try su kira at the same time. In ka kira su da bai shigo ba, ka sake kira. Har ka su muka shigo. Ga wani kira kuma. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sheikh Fuad, kuna tare da Shehu daga ƙasar Spain.
Barka da warhaka, fata alheri Shehu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Kuma ina mikar da gaisuwa gare shi.
Yana amsawa.
Ya kara bayani.
Amin.
Alhamdulillah ala kulli halin, ina jin zan yi wani taliki a bisa ga wannan bawan Allah da ya kira ya yi su'ali a yanzun nan. In ya saurari karatun malam, malam ya ce mishi wa'annan mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam masumai ne. Bai yiwuwa kuma a gama maganan ma'asumi da wanda yake ba ma'asumi ba. Sahabban Annabi su mutane ne adi, sahabbai ne na Annabi, amma masu ya su yi kuskure. Amma abin da aka kira masumi ba su kuskure, su Ubangiji ya ɗauke musu wannan, ba masu kuskure ba ne. To bambancin da ke tsakani kenan. Sa'idin nan kuma mu roki Allah ya fidda hasada da bakin ciki cikin zukatan duk bayin Allah baki ɗaya. Ina jin dukkan gwagwarmayan da muke fama da shi, abin da ke damun mu kenan cikin rayuwa, hasada. Saboda lokacin da ka samu kanka wani ya fi ka, ka tabbata ka yadda haka ne, wani ya fi ka, kai ma ka fi wani, kamar yadda malam ya faɗi. To amma in dai ba za ka yadda haka ba, to nan wani abu daban kenan ka siro. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tara mutanen gidan shi, ya ce, "Ana salmun liman sallamakum wa harbun liman harabakum." Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tun ba da warning kan mutanen gidan shi. Me yasa ya ba da warning? Wurin akwai mas'ala da dama da yake malumma ya kamata a gane. To yau abin tambaya, su wa suka yaki mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Ba waɗanda ke fankama su ne sahabban annabin ba? To na Annabi zai ba da warning kan abu, ni zan yaki dukkan wanda ya yaki mutanen gidana. Wannan kawai bai ba ku tsoro? Shi bayan shi kuma an ka yaki mutanen gidansa, an ka fidda su, an ka kashe wanda za a kashe, wanda Allah ya sirar da su sun ka sira, har yau muka zo muka samu ɗaya daga cikin jinin Annabi, wannan bawan Allah da ke zaune. To shi yasa Sheikh Fuad, zan roki addu'a, malam ya yi ma duniya baki ɗaya addu'a, Allah ya fidda hasada da nukura cikin zukatan bayin Allah.
Amin.
Mutum ka zamo salimi, amincacce, wanda yake ya yarda da Annabi, ya yarda da mutanen gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode dan uwa da ya kira. Sheikh, me za ka gaya muna game da wannan kiran ga, sannan mu ɗauko wani caller daban? Na'am.
Shi bayanin da ya yi
Na'am, in akwai wani maganan da za ka kara. Na'am.
Na ji daɗin bayanin shi, tunda bayanin duka ɗaya ne, ɗaya ne kawai, son zuciya ke sa a raba shi, magana ɗaya ne. Annabi, Ahlul Baiti. Yanzu misali Allah ya gaya mana Ƙur'ani, ya ce, "Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Annabi, gaya musu ban son ko kobon ku, abin da za ku biya ni da shi game da aljannan nan da za ku shiga shine almawaddatu fil qurba. Ai, abin nan, soyayya ga 'ya'yan gida. So ga 'ya'yan gidan Annabi shine ticket na shiga aljanna. Idan baka so a 'ya'yan Annabi ba, in a Ka'aba kake kwana ba za ka shiga aljanna ba. Wannan shine abin nan, wannan shine karatun da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu. Babu yanda za a yi ka shiga aljanna, dole ka so 'ya'yan Annabi. To yanzu waɗanda Allah ya gaya ma su so 'ya'yan Annabi, in ba su so 'ya'yan Annabi ba babu shiga aljanna. Kaga ba kai ba ne a lokacin, ba ni ba ne, sahabban Annabin nan ne aka gaya ma. Daga kan Sayyidina Abubakar zuwa ƙasa, su aka gaya ma cewa in ba su so 'ya'yan Annabi ba, ba za su shiga aljanna ba. To me kuma damuwa da har za a zo ana fifita wanda wajibi ne su so shi? Wajibi ne ka so mutum, in baka so shi ba, ba za ka shiga aljanna ba. Kuma sai aka ce ka fi mutumin nan. Wannan karatu babu hankalin da zai karɓe shi. To wannan na gode da taliki da ya yi, Allah ya saka da
Amin. Kuna sauraron mu Kibla FM, sunana Fuad Umar. Tare da mu a wannan lokacin a Sheikh Sharif Adam, wato El Yakub Mina. Shi ke tare da mu on Kibla FM. Za mu ɗauko another caller right away. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, a daga murya. Ya suna, daga ina ke kira?
Sunana Abu Muhammad daga Bauchin Najeriya.
To, kana tare da mu on Kibla FM. Go ahead, yi magana.
To, da farko ina mika gaisuwa na zuwa ga Mr. Fuad tare da babban bakonsa.
Muna godiya, yana amsawa.
Ina musu fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan shafi na Kibla FM.
Mun gode.
To, lallai muna godiya sosai sosai da irin waɗannan karatu da ake yi. Kuma lallai muna tare da fahimtar da take fifikon su iyalan gidan Manzan Allah akan sahabbai.
Na'am.
Domin kuwa lokacin da Manzan Allah ya yi kusa wafati, ya ce, "Ni zan bar muku nauyaya guda biyu waɗanda in kuka riƙo da su, ba za ku ɓace ba har abada a bayana."
Na'am. Na'am.
Kuma yana gaya ma sahabbai ne.
Okay.
Su kansu sahabbai in sun yi riko da waɗannan nauyi guda biyu, wanda su ne Ƙur'ani da Ahlul Baiti, ba za su ɓace ba. Kuma matuƙar sahabban su kansu ba su yi riko da Ahlul Baiti da Ƙur'ani ba, za su ɓace. Haka Manzon Allah ya faɗa.
Ya ce zan bar muku abin da in kuka yi riko da su ba za ku ɓace ba har abada a bayana. Ya ce littafin Allah da ahlul baitina. To kaga kuwa waɗanda suke wannan magana ta manzan Allah ɗin za ta fara ɗabbaƙuwa a kansu su ne sahabbai, wato da su ne ma manzan Allah yake magana. Saboda haka hatta mu da yanzu za mu yi riko da Ƙur'ani da Ahlul Baiti, to bayan su sahabban ne, saboda su sahabban ma a lokacin da su ake magana. Duk da mu ma ya shafe mu, amma su ne maganan yake fara ɗabbaƙuwa a kansu, yake fara ɗoruwa a kansu kafin mu. Cewa mai manzo Allah ya ce ga abubuwan da in kuka yi riko da su ba za ku ɓace ba har abada a bayana. It means in ba a yi riko da su ba za a ɓace. Saboda haka sai manzo Allah ya ce Qur'ani da ahlul baitinsa. To tunda manzo Allah ya ce in aka yi riko da su ba za a ɓace ba, to kaga dole a yi riko da su. Sannan in kowaye ka riƙe, in dai ba su ba, to dole za ka ɓace. So wannan shine, kuma muna tare da wannan. Sannan a sani su shugabannin ahlul baitin su ma fa sahabbai ne. Saboda su waye ne? Su ne Imam Ali da Fatima da Hassan da Husaini, su ma sahabbai ne. Wato duk darajar da sahabi ke da shi su suna da shi, amma su kuma suna da wasu darajojin da sauran sahabbai ba su da shi, shine su kuma jinin manzan Allah ne. Imam Ali alaihi salam shine wadda manzan Allah ya ce anta minni wa ana minka, kai daga gare ni kake, ni daga gare ka nake. Fatima alaiha salam ita ce wadda manzan Allah ya ce Fatima bid'atun minni, man ahabbaha faqad ahabbani, ita tsoka ce daga gare ni, wadda ya so ta ya so ni. Sannan ya ce Alhassan minni, a wani wuri ya ce Alhusainu minni, ya ce wa'annan duka daga gare shi suke. To shi yasa ba zai yiwu waɗanda su daga annabi suke a zo a samu wasu mutanen da su ba daga annabi suke ba kuma su fi su. A nan muna da mawaƙi da yake waƙa yake ce takalmin manzan Allah ya fi kowa. To idan takalmin manzan Allah zai fi kowa, to kaga jinin manzan Allah, ‘yar manzan Allah, tsokan manzan Allah, waɗanda daga manzan Allah suke, a hankalce su ya fi dacewa su fi kowa. Jos wannan mudakala ne na ɗan mintoci. Allah ya saka ma da alkhairi da baƙonka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode maka, wa alaikum salam wa rahmatullah, ɗanwa da ka yi wannan kira, ka ba da wannan contribution. Za mu doki four final callers, kira guda guda huɗu, sannan mu doki sauran mintuna kuma mu ba Sheikh ya summarize muna wannan bayanatin da ya yi. Zuwa gaba za mu samu lokaci kuma mu sake dawowa da Sheikh ya zo ya ci gaba da karatu, kuma ƙofa na nan a buɗe. Sheikh ba mai gudun debate ba ne, wai yana da hujjoji, ya yarda da abin da yake wa'azi a kan, ya yarda da wannan abubuwan. In ka na da wani kwakwaran dalilai da hujjoji da za ka zo ka kawo, Sheikh yana jiranka. Amma wai kaka zo kawai. No, Kibla FM na gaya muku ba zuwa gaya, ba kira gaya. Kibla FM ba kira gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Ba ka za ka ji ciwo. Ka make sure kamar ka riƙa wasu evidences, wasu hujjoji, sannan ka kira. Sai ka samu ka yi magana a saurare magananka. Za mu doko wani kira yanzu da mun doki four final calls, sannan mu bari Sheikh ya summarize muna wannan magana, sannan mu gama wannan shiri. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Yawa, assalamu alaikum. Sadi Fayu ya dawo.
Malam Satawa, Malam Fayu, muna maka fata alheri. Ka ji bayanin da Sheikh ya yi dazu?
Na'am.
Ka ya yi ko?
Eh, na ji, amma ba yake nake so na kuma sani a gun malam.
Na'am.
Malam, in dai kamar yadda ya faɗa, akwai rubutu da aka yi wanda aka ba iya Sayyidina Ali, wannan rubutun a ina aka rawaito shi, a kuma ta yaya muke iya gane shi, kuma su waye suka rawaito shi, a wane littafin su yake wanda aka ba shi iya Sayyidina Ali ba a ba kowa ba? Kuma wannan abun da ya faɗa yana tuhumar kenan kamar annabi akwai abun da ya ɓoye, wanda shi kuma Allah cewa yi wa ma arsalnaka illa kafatan lil alamina, ba iya ahlul bait aka aiko wa annabi ba. Amma gashi shi yana cewa akwai abu na addini da aka rubuta aka ba iya Sayyidina Ali shi kaɗai. To wannan na sayyidi abun da aka rubuta aka ba Sayyidina Ali, a wani littafin yake? Wane ne ya rawaito wannan abun?
Idan ya ce a cikin wannan littattafai da yake cewa akwai tatsuniyoyi, misali akwai abin da aka rubuta wanda yake na zagin Annabi ne, bai dace duk wanda ya rubuto ya taɓa rawaito abin da ya zagi Annabi ba a yadda da shi. Ya dace kenan ka a yadda da su gaba ɗaya, komai gaske da suka abun nan suka rawaito. Idan kuma ya ce a'a, akwai wasu mutane wanda su ba makaryatan ba ne, su suke iya rawaito iya wannan na gaskiyar, ya gaya mana su. In ko ya ce wannan a cikin wannan Bukhari da Muslim ɗin duk da ya buɗo da shauran littattafai na ragowar Ahlus Sunna da ya rubuto, a ciki ya gano wa'annan abubuwan da na Sayyidina Alin da kuma wanda ba shi ba.
No.
To ta ya za mu gane na sayyidina wa'annan mutanen masu gaskiya ne? Tunda mutanen nan an same su maƙaryata ne, su ne wa Annabi ƙarya, su ne wa Annabi ƙage, su ne masa sharri. To ta ya za su rawaito abu kuma a ce wannan mai kyau ne? Duk wanda ya wa Annabi ƙage ko ya wa sharri, to tabbas wannan mutumin bai dace a karɓi komai daga wajensa ba, komai kyansa, in dai zai iya yi wa Annabi ƙarya. To shi kuma wannan da ya zo ya ce an ba Sayyidina Ali, yanzu yana tuhuma Annabi da cewa Allah da ya ce mun aiko ka kafatan linnas, kafatan alamin, an aiko wa Annabi duk duniya. Shi kuma yana cewa a yanzu ga shi abun ya taƙaita ne a iya Ahlul Baiti. Sai ya ba mu amsa, wannan aya, wannan ba hadisi ba ne, ballantana aya ce a hadisi ne bai inganta ba, aya Qur'anin ma ita ma bata inganta ba ne, da Allah ya tabbatar mana gaba ɗaya duniya ya aiko wa mutane, ya aiko Annabi, yanzu yake cewa ga wani abu da aka ba iya Sayyidina Ali.
To.
Shine tambayar.
Mun gode.
Malam ya yi bayani, za mu kuma dawo.
To mun gode. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. A Shaika wato Sharif Adam Al Yakub Mina shike tare da mu. Shaik dan wayayi maganganu da dama, na san ka ji shi. An yi mishi bayani ko an yi mana bayani.
Na ji. Okay. To. Na ji bayanan shi. To ka san idan kana magana kowa da yanda yake fahimtar magana. Babu inda na ce an rubuta wani abu an ba Ali, ban faɗi haka ba. An kawo hadisi cewa Annabi ya ce, kar ku manta wa'annan hadisan ko ba mu yarda da shi ba za mu kawo sannan mu buge su. An ce Annabi ya ce kara ku rubuta komai daga gare ni. Me yasa aka kirkiro wannan hadisi? Ba inda Annabi zai ce kara rubuta wani abu daga gare shi. Amma me yasa aka kirkiro wannan hadisi? Don akwai sahabban da suka hana a rubuta hadisan Annabi. Wannan hadisin zai zama support gare su. Kuma Annabi Allah yana sanar da shi abin da bai ma zo ba. Ya san za a yi haka. Sai ce Ali shi ma ya yi rubutu. Da haka ba wai an rubuta wani abu an ba Ali daban ba ne. Umarni ne Annabi ya yi, ya yi rubutu don ya san za a ɓatar da abubuwansa wanda ya shafe shi, tun da gashi wasu sun ƙoƙona nasu hadisin. Abin da ya faru kenan, ba wai Annabi ya kawo wani abu daban sabo ya ba Ali ba ne. Abin da wayannan sahabban suka sani su ne Annabi ya ce Ali ya rubuta kar ya ɓace, don ya san za a samu matsaloli a baya. A'a, yana cikin as-sunnatu wa makanatu fi tashri'il Islami. Sayyidina Umar har yana bin sahabbai in za su yi tafiya, idan wani sahabi zai yi tafiya, kai akwai a ciki, ba za ku gane littafin ba da na ce ku bani shi. A ciki manzo Allah Sayyidina abin nan wayansu sahabbai za su yi tafiya, sai Umar ya dinga bin su har aka kai wani wuri, sai tambaye sahabban ya ce kun san abin da yasa nake bin su? Suka ce eh mun sani, saboda mun sahabban manzo Allah ne, kana bin mu, kana raka mu. Sai ce ba haka ba ne, ya ce na san za ku je wata ƙasa ne, mutane sun shagaltu da Ƙur'ani, ku je ku dame su da Annabi ya ce. Da haka shi yana musu faɗa kara su je su ce gashi Annabi ya ce. Annabi kuma ya san za su yi haka a bayan shi, sai ce Ali yi rubutu. Da haka ba wai Annabi ya ce Ali ka ce kaza ka ce kaza kai kaɗai ba ne.
Sahabbai ya kamata su rubuta. Ali, kai ma rubuta, don su za su yi barna a bayana, za su ƙona hadisai na, za su rufe abubuwan da na zo da shi. Kai rubuta don kada musulunci ya ɓace. Kuma abin da ya faru kenan, kuma malamai sun san da haka. Don haka ba wai maganan ko Ali ya zo da wani abu sabo, ko annabi ya ɓoye wani sako na manzanci ya ba Ali bai ba saura ba. Kowa an ba shi. Ya zo a ba Buhari ba ne muka yi karatun nan inda Anas ibn Malik ya ce babu wani abun da annabi ya zo mana da shi face mun canza shi a bayan shi. Yana cikin Buhari. Aka tambaye shi aka ce wasala, hadda sallah? Ya ce abin nan, hadda sallah, qad gayyartum fiha ma ghayyartum, a sallah ma kun canza abin da kuka canza, in ji Anas. To abin da annabi ya gani kenan, ya ce Ali ya rubuta. Shi yasa cikakken ilimi yana gidan annabi ne, don su ba su kona nasu ba, shine ma'ana. Sannan magana na biyu, cewa idan a cikin Buhari da Muslim da saura, idan akwai hadisi da muka ce ƙarya aka yi ma annabi, to me yasa za a ce kuma akwai wani hadisi mai kyau a ciki? Ya kamata a tattara duka, da wanda ake ganin mai kyau ne duka a ƙaryata, tunda suna iya yi ma annabi ƙarya, to ya kamata in sun kawo mai kyau ma kar a karɓa. Wannan ya saba ma karatun musulunci, ya saba ma karatun musulunci. Komin ƙaryan mutum, a yanzu mutum mun san shi maƙaryaci ne, sai zai ce Allah ɗaya ne, sai mu ce ƙarya yayi saboda maƙaryaci ne? Sai mu ce wannan maƙaryaci ne, amma gashi yanzu ya faɗi gaskiya. Eh, maƙaryaci ne, amma ya ce Allah ɗaya, gaskiya ya faɗa. Kuma ba Buhari ba, an ruwaito an ce Abu Huraira, manzo Allah ya ba shi gadin hatsin zakka. Wani ya zo ya sata a ciki da daddare, Abu Huraira ya kama shi, ya roƙe shi zai kai shi gaban manzo Allah da safe. Ya roƙi Abu Huraira, ka yi haƙuri, iyali ne suka yi mini yawa, ka sake ni, ba zan dawo ba. Ya sake shi. Da safe ya gaya ma annabi, gashi gashi yanda muka yi da wani bawan Allah, amma ya roƙe ni ya ce ba zai dawo ba, na sake shi. Annabi ya ce zai dawo. Da daddare gashi ya sake dawo, aka kama shi kuma, a'a, ya haƙuri, kaza kaza kaza, aka sake shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin nan, Abu Huraira a na uku, sai ga wannan mutumin ya ce to wannan karon sai na kai ka gaban annabi. Sai ce ka yi haƙuri, daga wannan kan ya ƙare, amma in gaya maka ayan da tafi kowanne a Ƙur'ani? Ya ce Ayatul Kursi. Abu Huraira ya sake shi. Da safe da ya gaya ma annabi, manzo Allah ce sadaqaka wa huwa kazubun. Ya ce a wannan kan ya gaya maka gaskiya, amma shi maƙaryaci. Ai manzo Allah bai ce yayi ƙarya saboda maƙaryaci ba ne. Eh, an yadda da wannan na gaskiyan. Haka in mun ga hadisi mai kyau ya dace da Ƙur'ani kuma ya kare mutuncin annabi a Buhari, za mu karɓa. In mun ga wanda ya saba ma mutuncin annabi, za mu jefar da shi. Wannan shine karatun. Bai yiwuwa mu ce don Buhari akwai hadisi mara kyau, to mai kyau ma a zubar da shi. Ba musulunci ba ne wannan, wani addini ne daban. Na.
Sheikh, na kana nuna cewa in dai ya dace da Alkur'ani, to wannan yana alama ne kamar hadisi gaske ne. In ya ci karo kuma, an san kamar karya ne. Na'am. Awesome, awesome.
Bai yiwuwa mu zubar da.
Awesome. Za mu ɗauki two final callers, sauran kira guda biyu kuma da za mu ɗauka, sannan Sheikh ya summarize muna wannan presentation. Zuwa gaba za mu sake dawowa da shi, zo mu ci gaba da wato sauran discussion. Akwai maganganu da dama, akwai kuma topics da dama da Sheikh zai engage al'umman wato musulmai. Sannan kuma akwai wani tambayoyi kuma, a zo da tambayoyi nan kuma ya muna bayani kuma yadda ya kamata. Ga wani kira. Salam, ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam, Mr. Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai, ya suna?
Sunana Affan daga Nigeria, Maiduguri.
To, fata alkhairi, kana live on Kibla FM.
Alhamdulillah, ina maraba da malam, na saurare shi ɗazu a program a shafin.
Na'am, masha Allah.
Na ji irin karatu Da yake yi kuma gashi alhamdulillah yanzu ma na ƙara sauraron.
Oh, mun lose wannan kiran nan, mun losing shi. Ya sake kira. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Ku log on, ku yi amfani da shirye-shirye mu, mutum kamin shirin mu na jiya, na shekarun jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce duka za ku samu wannan shirye-shirye na ku search, ku listen from A to Z. In akwai wani need kuma ne, you welcome to call in, an ba ku dama ku miko da tambayoyi, idan ka agree ko ka disagree, amma you welcome. Kai da ka kawo, a Sheikh kuma yana nan prepared wai ya engaging ka intellectually. Domin in kuka lura, Sheikh yana bayani, akwai wani lokacin da yake aka mishi tambayar duka, sai ya ciro wani littafi ajiye, ya cire reference. Na gan ya yi wannan abin nan severally, yana nufi cewa kamar ba wai kawai yana magana ba ne, ya san inda ya karanta wannan abubuwan, kuma akwai inda yake ciro wannan maganganun nan. Yasa duk wanda yake ka ce kamar a'a, abin da ya karanta nan ba haka nan ba ne, hey, mutum ka move, ka move, ka kira Kibla FM, ka kira gaya, ka zo ka ce kamar a ya karanta nan ganga ya ce kaza kaza, abin ba haka ba ne, ko nan ganga ya ce kaza kaza ba shi ciki. Sai ka zo ka fada, waɗanda suke sauraron kuma su kuma sun je su cross check, in abin nan na wurin sun gane, in ba shi na wurin kuma sun gane, domin suna alkalan nan. In ka zo ka faɗi naka, Sheikh ya bayani ya kare, akwai wanda yake suna da hankali, suna da tunani mai zurfi, su za su je su yi wannan research da su duba abin nan inda gaskiya ke. In ka gani shi ka karɓi gaskiyar nan. Sheikh ya wani magana, ya ce wai kaka karɓi wato rashin gaskiya domin tsoro cewa ka mutane sun guje ka, ka lose crowd. Wai in ka gan gaskiya, komin daci, ka karɓi gaskiyan nan. Ya yi fada wannan magana jiya kan Kibla FM. Wai in ka karɓi wannan gaskiyan nan, ya maka wato sauƙi, domin za ka shiga kabari, wannan crowdin da kake fight ka impress su nan, wai ba su shiga kabarin nan da kai. Well, that's the problem. Da an ce musu an gina kabari, an ce wasu kuma an sa wani kuma ku shiga cikin, duka wasu taka su gudu, ba su shiga, ba su zuwa. Wai saboda wannan mutum ka yi very independent minded, ka san abin da ya kamata, a yanda ya kamata ka focus ka addini, ka yi independent. In ka gan gaskiya ka karɓi, kowane ɓangare ne, in dai gaskiya ne ka karɓi, amma in dai ba gaskiya ba ne, abin da yake zai degrade ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wai maza maza ka yi gudun wannan abin nan, wai asali ne. Ya kuma fada wani magana, muna fata kowane lokaci duk musulmai sai mu ce Allah ya hada mu a aljanna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna wannan addu'a kowane lokaci, muna fata. Sheikh ya ce, wai in dai mutum in ya zamana kai kana gan ana cin mutuncin manzon Allah, ana wato kaskantar da shi, ranka bai batawa, baka wato yakan wannan abin nan, wai kana da problem. Shi matsayin shi sharifi, jikan manzon Allah, ya ce wai sai ana wasu maganganun da yake ba wai ana kara ma manzon Allah daraja ba ne, shi ya zauna ya shiru bai fada wani abu ba. Wai ya je gamu da ma'aiki daga can can nan, Darussalam kenan, ya gamu da shi daga can nan, da wani idanu zai kalle shi? Alhali yana duniyan nan bai ya tashi ya yi ya nuna bacin rai ba. Ya kuma ce wai kullum abin da ke ci mishi rai, yana damun shi kamar bai yi zamani da manzon Allah ya taimaka mishi su yake mutanen banza ba. In ji Sheikh Sharif Adam Ali Yakub Mina ya fada wannan magana kan Kibla FM, wai yana ci mishi rai kullum wannan maganan nan. Amma to she samu gashi nan yana nan alive. Wai ya kamata ya doki wannan daman nan ya protect image manzon Allah. Duk ko kai wane ne, wai inda ka take a hakkin manzon Allah, wai sai dai kada shi a an ganku. Shi wannan magana ya fada kuma na sai kan bakan shi. Sheikh, ina son ka doki the next wato 7 to 8 minutes ko minti 10 ne, ka summarize muna wannan bayanatin ga, ya so ka closing shi yanda ya kamata. Zuwa gaba za mu sake dawowa da kai mu ci gaba da sauran wato tattaunawar mu on various topics right here on Kibla FM. Akan haka ne, Sheikh, bismillah.
Okay. Bari amfani da wannan dama, wannan tafsiri gashi nan fi Riyadi Tafsiri, Na Maulana a Sheikh Ibrahim ko Alkaulahi, ga hoton shi ma gashi nan, volume 5, juzi'i na 5, a maganar Ahlul Baiti da muka yi, wayansu suka yi ta'aliki. A nan ga aya daga Qur'ani: wallazina amanu wa amilu salihati fi rawdatil jannat. Wa'anda suka yi imani suka yi ayyukan musulunci suna cikin dausayan aljanna. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da dukkan abin da suke so a gurin Ubangiji. Idan mutum ya shiga aljanna, wannan shine girma. Dhalika alladhi yubashshiru Allah da alladhina amanu wa amilu salihat. Wannan ita ce Allah ke bushara da shi zuwa ga bayinsa da suka yi imani kuma suka yi ayyuka nagari. Haka wannan aljanna da Allah ya yi ma musulmi bushara cewa za su shiga, Allah ya ce bai son ku biya shi, ba ku da kuɗin da za ku biya ku shiga aljanna. In ka zo renting gida za ka biya, in ka zo hotel za ka biya, in ma menene za ka biya, tunda ba naka ba ne. To aljanna shi ma sai an biya kafin a shiga. Me za a biya da shi? Wa amilu salihat. Sai ce qul la as'alukum alaihi ajran illa almawaddata fil qurba. Bana neman ko kwabon ku akan shiga aljannan nan, sai do ku so makusanta na, ni annabi. Haka ticket na shiga aljanna shine a so 'ya'yan annabi. Don haka malamai da ke kore mutane daga 'ya'yan annabi, suke haɗa su da wasu da ba su ba, sun cuci al'umma. Kuma amanan al'umma yana kansu, kuma za su je lahira za su yi ma Allah bayani. Wannan shine bayani na da zan yi. Sannan a wannan littafin still, Maulana Shehu Ibrahim gashi ya ce wa ausan Nabi sallallahu alaihi wasallama inda mautihi, manzo Allah yayi wasiya da zai rasu: taraktu fikum kitaballahi wa ahla baiti. Annabi ya ce na bar muku littafin Allah da ahlul baiti na. Ina aka samo iqtadu bil ladaini min ba'di Abubakar wa Umar? An ce annabi ya ce ku yi koyi da mutane biyun na a bayana, Abubakar da Umar. Ina aka samu wannan, tunda da zai mutu ne ya ce a bi Ƙur'ani da 'ya'yan shi? A bi Abubakar da Umar, daga lahira ya aiko da wannan saƙon malamai. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka a Sheikh wato Sharif Adam ya El Yakub Mina, a Sheikh Sharif Adam El Yakub Mina, wato Sharifi wanda yake ya join mu on Qibla FM, ya mana bayani, ya ce wai yana nan 24/7, kowane lokaci duk maganan da zai ji game da ma'aiki wanda yake ba daɗi, wai shi inda yana da rai, wai sai an ji ya push back against wannan maganan nan. Wai 24/7, ko bacci ne ya tashi ya ji wannan maganan nan, shi ya push back. Kuma wannan yake ba wani abin da zai hana shi yin wannan abin nan. Wai duty shi ne, ya aikin shi ne, yana tsaye kan wannan aikin nan. Kuma ya ce wai ya san ya samu waɗanda yake za su ki shi domin wannan abin nan, amma ya ce wai tun da ya san gaskiya ne yake tsaye kan, wai ba ruwan shi, wai kabarin nan ma shi kadai zai shiga cikin, kai kuma kai kadai za ka shiga cikin. Shi yasa mutum ka ji da kyau, domin wannan moment ne ya kai ka hope kaman ka yi independent. Sheikh, muna godiya ƙwarai da ka samu lokaci ka zo ka join mu on Qibla FM. Muna fata ba da jimawa ba za mu sake dawowa da kai mu ci gaba da sauran tattaunawar mu.
Kuma wannan gida naku, Allah ya taimake ku, Allah ya ɗaukake ku, Allah ya dafa muku, Allah Ubangiji ya kyautata al'amarin ku. Allah ya ɗaukaka ku, Allah yanda kuke hidiman musulunci kada Allah ya gajiyar da ku.
Amin.
Allah ya taimake ku kuma Allah ya sa aljanna ne sakamakon ku.
Mun gode maka Sheikh, muna ce maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awesome, kun ji bawan Allah nan ya zo ya cika alkawali, ya engage kuma ya je very strong. Bai ja baya ba, domin Qibla FM ni ina wato muna son mutanen da yake suna magana abin da suka fahimce, su faɗi maganan nan ba jan baya ciki, amma ka defend maganan nan, Ka ajiye hujjojinka da dalilan. Sa'an nan kuma waɗanda ke saurara kuma ka yi open su kuma su zo su engaging ka da tambayoyi, ka kuma ka musu bayani. Ba zuwa a wurga kawai gudu, ka throw ka gudu and run. Ba yin Kibla FM. Ka kira Kibla FM gaya, ba kira Kibla FM gaya. Kibla FM ba shigowa gaya. Kibla FM ba zuwa gaya. In ka haka nan zaka ji ciwo, amma ka zo da wani hujjoji da dalilai, ka have a good moment, ka kuma ka engage intellectually. Website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan site, ku access resources mu, ku yi amfani da shirye-shirye mu. Akwai kuma nambobi mu kan wannan site da ake daukawa ai kiran mu in mutum kana da wani wato need ka reach out to Kibla FM, za ka kai wannan kan Kibla FM a website mu www.kiblafm.com. Ku kuma subscribe YouTube channel na Kibla FM, ku danna notification da an push live transmission din da kake duniya, ka samu wannan alerting nan, ka be a part of wannan tattaunawa mun nan. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, and I hope dukan kuku have a good day. Kuma na muku sallama na mutanen kirki, mutanen janna, ina ce muku peace.